Naznin kashi na 17. Fi sabilillahi, ta ya zan tsaya na kallon wannan lamarin? A ce dukkan ku babu wanda aka isa a juya shi. To ya kuke so na yi? Kin yi, shi ma yayi. Na fahimci so kuke ku maida ni ɗan iska. Idan har mutunci na ya sa kika kira ni, kika yi haƙuri ki zauna. Zan mishi magana. Wani irin kuka take mai matuƙar tsoratarwa, ta juya da gudu, dama ga ta da ƙibar kamar katuwar shanuwa. Sai gudu take tip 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 tip. Tana isowa falon ta zuba mishi idanu kafin ta shige ɗakin tana wani irin kuka. Dama ka san masu wani yake? Me yasa Saif zai mata haka? Ta yi ta kuka kafin ta shige cikin banɗaki ta kunna wayarta. Bata kira kowa ba sai uwarta, cikin kuka take gaya mata abin da ya faru. Shirowar ta domin bata haɗa duk wani abin da ya shafi Gimbiya da kowa a duniya. Wani ƙarar da azaba kike son na yi masa? Kada ki cutar da shi. Ita yarinyar da zai aura ita ce zan rama a kanta. Shi fa babu wani abin da za a yi a kan shi kenan? Ba ya ce albarkacin 'yar shi kike ci ba? A'a mama, ina son yarinyata. So na nawa? Bayan kin san ba maruwa za ta yi ba, ta faɗa cikin matuƙar fushi. A'a mama, Anusha babu ruwanta. Da ruwanta ranar da biyan buƙatar rai ba bakin komai yake ba. Da haka yarki zaki ba da a ƙara kama miki shi. Mama, maitar nan ban ga amfaninta ba. Abin da na sani zan tawo na je wurin bokan Kaltungo. Kul na gaya miki, ko da wasa kada ki fara zuwa wurin shi, yana can yana shirya miki gadar zare dan kina wasa da maitar nan ce da babu wanda ya isa ya lalata shirinmu. Amma zan gaya miki ki ba da yarki kawai. Ba zan iya ba. Ta faɗa tana kuka. Ƙarshe babu wani gasasshen magana suka rabu, ta kira Hanni. Tana ɗauka ta labarta mata komai, murmushi ta sannan ta ce mata zan shigo yau daga Dubai, amma ki sani ki riƙe kuɗi mai yawan gaske. Na gode. Ta kashe wayar. Tana mai wanke fuskarta sannan ta fito daga banɗakin. Tana jin wani irin nauyi ya ragu mata. Haka ta kwanta tana tunanin abin da ya gaya mata. Idan ta tuna sai ta ji kamar ta mutu. Haka suka kwana, washe gari ko da ta farka ta samu baya nan. Ga ɗakin shi nan kaca-kaca. Wannan shine mafi munin halin Saif. Dan tsafta yana da ita, amma kuma idan ya cire kaya a nan yake barin su. Sun sha faɗa da Nasif, amma haka bai saka ya fasa ba. Yana daga cikin tarbiyyar da Ummi ta yi mishi kenan. Kafin ya aure idan ya cire kayan ya ijiye, kugun shi yake kwashe mishi ya gyara mishi. Sannan ya gyara ɗakin. Idan kuma Nasif yana nan, shi yake tattarawa har ya kai wurin guga. Nasif yana da matuƙar ƙyanƙyami, shi yasa ko ba komai yake ba. Ko da ya aure ba ƙaramin ƙoƙarin Gimbi ta yi wurin gyara mishi ɗaki, hatta wankin shi idanunta na kansa. Haka yasa ba za ka taɓa zargin yana wani abu mara kyau ba. A maganar ita Gimbiyar tana da ƙoƙarin tsafta, musamman na jikinta. Matsalar da aka samu shine Gimbiya tana da ƙiba, wanda ya sa sai bayan shekarun 7 baya bai gani ba sai yanzu. Idan yake haɗuwa da Slay Queens, 'yan mata masu tafiya ƙyamƙyam. Ba ƙarya Gimbi bayan haihuwar Anusha ta ƙara wani irin ƙiba, gashi ta ƙara buɗewa. Da yawan maza ba su cika son mace mai siffar girman jiki ba, haka yasa Saif yake mata kallon wata daddoniya, domin ga tumbi ga ƙiba, haka ya ɓoye tsawonta. Gashi ko ta yi kwalliyar ba wani kyau take ba, domin tana sake jikin yayi ta rawa. Tsakanin da Allah Saif ya gaji, sannan bata da juriyar a ɓangaren auratayyar su, haka yasa yake ƙara hango gazawarta. Kuma idan namiji ya fara hango gazawar mace, to ba shakka akwai matsala. Hatta ƙananun kaya na saya mata, abin haushi bata saka yadda ya dace, ga shegen rashin kunya da rashin tarbiyya, haka yasa yake hango iyakarta. Shi yasa ya fara soyayya da Unaisa. Yar Kaduna ce, karatu ya kawo ta Cairo. Tana fama da ciwon sikila, sannan yarinyar ta haɗu domin kyakkyawar gaske ce. Ga ta nan tana neman 24 years, kuma nata irin na Slay Queen ɗin nan ne. Ga uwa uba kwalliya da iya gyaran jiki. Unaisa mahaifiyarta Bafulatanan Yola ce, asalin madarar kyau da tsawo ga kyan jiki. Gashi tana da class, irin matan nan ne masu mugun class. Kanta a waye yake ga ibada da riƙon addini. Haka yasa ta ƙara kima a idon Saif. Ga sauƙin kai da alamun ta samu tarbiyya a gidansu. Haka yasa Saif yake rena 'yar guntun tarbiyyar Gimbi. Haka yasa suka fara soyayya dumu-dumu. Da ke ciwon ta yana yawan tashi, haka yasa wani lokaci idan ya kai ta asibiti ba sa dawowa da wuri. Da ma take ce mishi ya tafi gida kada maman Anusha ta ji babu daɗi. Sannan wani abu da Saif ya kasa fahimta, asalin bai taɓa so da tausayi ba sai akan Unaisa. Asalin santa yake da tausayin Kaulat iyayensu suka haɗa su, amma ita Amna ita ta fara nuna tana son shi, ya amshe ta, amma Unaisa fa shi ya ganta ranar da ya fara ɗaukar su darasi, ta shigo ciwon ta ya tashi suka nufi asibitin makarantar da ita. Farar yadda yake saka ta farin ciki ɓata lokaci ne, sannan wani lokaci domin kuwa kafin ya saya mata abu ita ko shopping ya shiga yi, za ta kashe mishi kuɗi mai yawan gaske. Wannan kyautatawar da take masa, ai zuciya tana son mai kyautata mata, sannan ta san darajar kanta. Ko da wasa soyayya ba taɓa saka shiga motar shi ta zauna ba, ko wurin cin abincin shi ne Abinci ne sai dai su fita daban-daban. Ta yi haka ne domin ƙara mutuncinta. Nasif ya san alaƙar Saif da Unaisa, ya taɓa cikin gidan shi, ya yi ƙoƙarin Saif ya daina wannan soyayyar amma ya ƙi ji. Shi ko ba komai ya sa yake hango ba, sai rayuwar yarinyar domin kada sanadin Saif ta rasa rayuwarta, sai gashi Saif ya ƙara lalata komai. Amma Allah ya gani bai iya mamakin haukar da Saif ya ba, domin ya san haka zai faru. Da haka sai Nasif ya bashi shawarar ko zai ɗauko bai sani ba ko zai ɗauka ya ce mishi yadda kake ɗaukar al'amarin nan ba haka ne ba. Saif, gaskiya ɗaya ne, idan auren za ka yi ka kyautata na gidanka. Wani lokacin ba haka kawai mata suke kashe mazajensu ba, su mazajensu ne suke janyo dalilin hakan. Gimbi ka sake mata ƙofa ta yi kasuwanci ko kuma ta yi aiki ko kuma ka maida ta makaranta. Amma babu abu ɗaya da ka yi, ka ajiye ‘ya a gida, ka hana ta ci gaba, haka ake rayuwa? Na farko, mata duk ƙarshen wata kana mata ihsani da kuɗi ta yi wani buƙatar rayuwarta da shi, kai baka bata ba, kai baka bari ta nema ba, sannan ka hana ta lokacinka. Haba Khalid, idan ba za ka duba rayuwar gidansu Anti Mari da Shamsiya ba fa haka suke ba, amma ka tara ta ka ajiye a gefe, kai ba wani abin shiga kake ba, kai ba wani abu kake mata ba. Gaskiya an yi ɗan kutumar uba ɗan iska, irin ku ne ake saka ku a under hellfire. Idan ka so ka ɗauki magana ta, idan ka so ka ajiye kada ka ɗauka dan bura uba. Ko irin fita unguwar nan na shan iska fa baka mata, banza ba gidaje kawai. Haka kawai yake jin zantuttukar Nasif suna samun matsuguni a kansa. Ka je bana son magana. A duk lokacin da suka yi irin wannan abin ya faɗi, hakan ya san ya ɗauka kenan. Ko baka kore ni ba zan tafi, mara mutunci kawai. Haka ya tafi abinsa dan dama ofis ɗin shi ya biyo shi. Bayan tafiyar Nasif sai ga Unaisa har ofis ɗin. Kalanta ya sakar mata murmushi ce mata, me kike buƙata? Nasif faran ina za su zo har da ƴan uwana. Da gaske? Jan kujerar ta zauna tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da murmushi ta dube shi cikin tarin ƙaunar shi. Ba ƙarya Saif ya haɗu a irin mazan da take fatan samu. Shi yasa daga lokacin da ya nuna mata ƙauna ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta gaya masa cewa ita SS ce. Da gaske Sayyidi? Murmushi mai ƙunshe da soyayyar ta ce mata, to Ubangiji ya kanmu, ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta ce masa, Sayyidi, na gode sosai da ƙaunar da kake nuna min. Sayyidi, dan Allah ka so ni a duk halin da na tsinci kaina. Tausayi ta ƙara bashi ya ce mata, wa ya gaya miki zan iya gudunki a lokacin da ke buƙatar taimako na? Ina son ki kuma zan ci gaba da son ki, ba zan taɓa gudunki ba insha Allah. Haka suka ci gaba da musayan kalmomi masu girma da daraja har lokacin zuwan shi aji ya tashi ya fita. Wuri da Nusa da ke ya kalli Nazneen da Mami a kan shi, murmushi ta yi mishi da ɗage gira tana faɗin, idan ka gama firgita ka tashi ka shiga banɗaki ka yi wanka domin ka tsula fitsari. Firgita ta jikin shi na kirma ya fashe da kuka yana tuna abin da ya faru. Mami ki ce dan Allah ta fita. Oya na fita. Dariya ta tana faɗin, gobe ma a ƙara. Malam ba fitsari kai ba, ruwa ka watsa maka. Tashi yayi zaune yana kallon mami, hawa yana zuba mishi, ce mata, wallahi mami daga yau na daina fita fati. Ko gidan nan ne na daina fita. Mami na ga tashin hankali da ban taɓa gani ba. Allah ya kyauta, sai a kula da fitan dare. Ai ba naka ba ne, don haka a kula a yi ta addu'a, babu amfanin zama babu askar. Tun daga ranar bai kuma fitowa yawo ba. Asali ma kame kan shi ya zauna ya daina fitan yawon banza. Bauchi. Bai shigo garin Bauchi ba sai bayan sallan Juma'a. Yana isowa Malam yana faɗa. Yana cikin gidan ya samu ana gurmi. Wanda Goma ta haɗa ta koma gefe tana zama ta zama ‘yar kallo abin da ya faru kuwa. Umma take maganar Munayya ta sauya sosai ba ta jin magana. Don ko shekaran jiya sai da Tari ya zo ya hutu daga Maiduguri mata duka. Shine abinka da uwa mai yara da jikoki take faɗin. Allah ya kawo mu zamanin Munayya dai ba ta wuce shekaru 16 ba. Ita ce ta shiga wannan motar saurin gobe ta shiga wancan. Halatu ta ji tsoron Allah. Shi Baba Wuro yana can yana neman abin da zai rufa musu asiri. Ita ma ta bar rayuwar yarinya yana shirin fin ƙarfinta. Ai daga fadar haka shine Goma ta samu Innewa ta gaya mata. Wai gashi nan jikokinta da take so su ne za su zo su yi abin kunya. Nazin da ta tsana za ta kintsa tun za ta kintsu tun da tana wurin Alhaji Abdullahi, gashi nan Munayya za ta ɗauko cikin shege. Wannan magana ya sa Innewa ta tura aka kira Haulatu da ‘yarta suka saka su a gaba har ɗakin Umma wai ta nuna mata inda Munayya ta bawa namijin kanta. Wannan lamarin ya fusata Umma, amma da ke tana da hankali da hangen nesa, murmushi ta tana faɗin, Indo, ke da gudanki ba ku ishe ni ba, balle jikarki da zan yi gulmar ku, ashe ban ci suna ba sa'a ba, ta fi manya kaya. Wallahi baki kai wacce zan yi gulmar ku ba, balle na haifa ko ban haifa ba. Ni ba jahila bace da zan zagi dan wani bayan ni ma na haifa. Tun yadda kai Alhaji Adamu yayi yana jin yadda Umma ta yi magana ta hankali kafin ta juya zuwa falanta. Ke ce dai ke ce zaki ga abin kunya insha Allah, yaran da aka laƙa mishi da suna abin kunya.
Muna nan za ta ɗauko abin kunyar da jikanki ya mata. Ba zan ga abin kunya akan yaran da na fi so ba. Idanu Alhaji Adamu ya jajir. A hankali ya koma da baya domin bai taɓa sanin cewar ƙiyar Innayo ga Naznin da gaske ba ne. Yau ya ƙara tabbatar da hakan. Da malam ya ci karo a zauren, idanun shi na zub da ƙwalla. Malam, me yasa bata tsane ni ba? Dan ta haife ka. Ita kuma Naznin ai ba ƴarka bace, ba ƴarta bace. Ka gani? Wallahi malam, jini na ce. Ni ne mahaifinta. Kaf duniya ba ta da uban da ya wuce ni. Malam, Aisha gudan jini na ce. Na san na aure Cima ba bisa ka'ida ba, amma bani da zaɓin da ya wuce haka. Malam, taimakon ta fa na yi. Taimako ne ya koma min haka. Wasu kabilu ne Bantu wasu kabilu ne da suka zaga sassan nahiyar Afirka. Su kasance albinism ne. Baƙaƙe cikinsu ƙalilan ne. Kasancewar su ma baƙaƙen ƙarancin ƙwayan halittar su baƙi yake sa ake haihuwar su zabiya. Haka yasa baki ɗaya mutanen suke ganin sun zama musu kamar wasu sabbin halittar da ba a taɓa gani ba. Suna raye a ɓangaren Afirka ta Kudu domin sun fi yawa. Yaƙin duniya na biyu yasa dole suka tarwatse har wasu sassan na Afirka domin su tsira da rayukansu. A cikin ayarin da suka samu damar guduwa, sun yi wata tafiya na tsawon watanni a cikin dokar daji, inda tafiyar ta ratsa ta su tsakanin wasu duwatsu. Haka yasa suka ci gaba da tafiya. Ko da yake wasu sun ji labarin ai ana biyu. Haka yasa suka sake watsewa cikin dajin, wasu suka ɓace a tsakanin duwatsu, wasu kuma suka tsinci kansu a wata alƙarya. Inda da wayansu suka gudu Tanzania, suka fara su kafa gari a wani wurin can. Duk da haka ba su tsira ba, domin idan mutane suka gansu wani irin kashe su ake yi. Domin samun sa'a da ɗaukaka, haka yasa suka ƙara ɓoye kansu a cikin ƙauyen da ba su yarda wani ya fita ba, wani ya shiga ba, sai ya kasance ana neman rayuwarsu kamar yadda ake neman kuɗi, sun fi kuɗi daraja. Na farko ana tsafi da wasu sassan jikinsu, ana sayar da su ga matsafa da sauransu. Haka ya ɗaura manyan tsoro kada a ci gaba da tafiya haka. Ƙarshe al'ummar ta mai da su abin buƙatar ta. Haka yasa wasu daga cikin tsoffin cikinsu suka shiga neman mafita. A nan wani matsafin bokanci a cikinsu, shi ma kuma zabiyan ne babba. Kusan shine shugaba a cikin ƙauyen. Yana daga cikin waɗanda suka ɓace a cikin alƙarya domin sai da suka shafe shekaru 3 cur kafin suka bayyana a ƙauyen da 'yan uwansu suke. Har zuwa lokacin bai gaya musu abin da ya faru ba, sai dai sun ga ya saka wa irin ƙungi a ƙofar shiga garin. Ya ajiye shi, duk ƙarshen wata ana yanka ana zub da jini ga wannan wurin. Haka ya tara su ya ce musu, ina son ku sani wani al'amarin ƙasa, wani al'amarin ba wasa ba ne. Kada ku sake ku ce za ku yi wani abu. Shi wancan gunki da kuke gani da za ku yi imani da shi, baki ɗaya al'amuranmu za ta samu tsaro daga gare shi. Shi ne Angel of Guardians ɗinmu. Wucewa da muka yi a daji, alƙaryar su muka waɗa, muka samu ana yaƙar su. Shi ne muka yi iya namu taimakon domin taimaka musu, kuma an yi nasara. Wani abin da na fahimta, ba mutane ba ne, asalin su wasu jinsi ne baƙaƙen aljanu ne da ba su shiga rayuwar kowa sai wanda ya yarda da su. Baki ɗaya kafin ƙarasa bayanin da yake ɗauke da shi sun gudu, babu ko mutum ɗaya. Duk watsewa suka yi jin baƙin ciki ainun, domin idan suka yi imani da shi babu mai sake cutar da su. Ko da haka ya faru sai dai bisa tsautsayi. Haka yana je yana ganin al'ummar suka yi amsar gaskiya da zai sauya musu gobansu. A haka zamani ce ta tafiya, ba a fasa kashe su ba har tsawon shekaru 35 kafin wasu suka same shi da batun lokacin tsufa ya cin mishi, sai dai shi da iyalan gidan shi babu abin da yake samun su. Domin an taɓa biyo 'yan matan domin kama su, ɗaya daga cikin jikokin shi ta tsira a cikin su bakwai ɗin. Haka yasa baki ɗaya suka tattara aka koma wurin shi. A nan ya gaya musu tabbas sai sun yi imani da Angel of Guardians za su tsira, idan ba haka ba za a yi ta kashe su kamar dabbobi. Jin haka yasa suka amince tare da bauta mishi. A hankali zamani ya tafi. Dattijo ya mutu. An samu kimanin shekaru 50 kenan. Mugu baya iya ratsa garin ya wuce, sai dai a shigo da shi domin akwai wasu irin halittu da suke razana shi kafin isa garin. Zamani ya zo yadda addinin Kirista ya shiga cikin garin har aka kafa church, wasu daga ciki suka ce ba za su yi imani da church ba, wasu suka yi imani da shi. Haka yasa aka samu rabuwar kai, wasu suna addinin gargajiya, wasu suna na Kirista. Ƙabilar suna da matuƙar arziki da dukiya, haka yasa kowane gida zaka samu akwai dabbobi da manoma, haka suke rayuwarsu cikin jin daɗi da nutsuwa. Babu abin da yake damun su, sannan babu wanda yake ƙoƙarin cutar da rayuwarsu. Har na tsawon shekaru masu yawan gaske, sai ya kasance zamani ya sauya, wannan tsoron da suke da shi an yaye musu. Ya kasance an ci gaba da yaransu suna fita karatu har cikin al'umma. Anambra.
Duk wanda ya zauna da Inyamuri zai tabbatar maka da cewa wasu irin ƙabila ne da babu abin da suka sani sai kansu, mutanen da suke da matuƙar wayo da mugun nufi akan abin da suke so. Inyamuri bai isa ya tafi wani wuri ya yi arziki ba ya zo yana nuna wa dangin shi ba, domin kuwa mafiya yawansu ba su nuna arzikinsu don kada a kashe su. Sannan kuma ko kayan tsaraba da ɗanki ya kawo miki, daga ke sai ‘yan uwan shi su raba, amma kowa gudun ɗan uwansa yake. Ga wani shegen hasada da baƙin ciki da ƙyashi da yake damun su. Ikenna Obasi mahaifin kasungurmin ɗan fashi ne da aka kashe shi a garin Aba. Ikenna ya tashi babu uwa babu uba, domin da ɗaya da ya suna faɗar cewa ba ɗan aure ba ne, an haife shi ba ta hanyar aure ba. Tsana da tsangwamar mutane ya sa shi bibiyar boka da matsafa domin yana son ya yi arziki da zai san an san da zaman shi. Haka ya ta yawo sai aka ce arzikin shi da saura. Haka ya sa ya ƙi mahaifiyar shi. Bayan shekaru 15 ya isa Malawi, inda ya haɗu da wani mugun boka da ya bashi wani laƙanin arzikin amma da zancen zabiya da macen zabiya, amma kafin nan ya yi ƙoƙarin neman wacce za ta yarda da soyayyar shi. Kasancewar shi ƙasar Malawi akwai zabin ya sa shi fara bibiyar 'yan matan, amma bai samu ba. Asali ma suna fahimtar bai da na kashewa za su gudu su bar shi. A haka wani abokin shi da suka haɗu a kan tarayyar ɗaya ya sa shi suka nufi har ƙasar Tanzania, inda suka nufi ƙauyen kabilar Bantu a matsayin baƙin priest malamin church. Ba laifi kasancewar sun yi yaudara da iya sarrafa harshe ya sa suna shiga church Catholic na garin suka shiga cikin malaman church ɗin. Karon farko ba a yi nisa ba Fada Ikenna ya fara haɗuwa da Tiyara. Kakanta jikan dattijo ne da ya yi imani da aljanu suke ba su kariya. Sai aka yi rashin dace ubanta ya imani da Kirista. Haka yasa yaran da aka haifa su a Zabiya ita ce mace mafi kyau da tsari, amma Zabiya ce fara tas doguwar gaske mai cikar halitta. Kasancewar ubanta ya kasance addinin gargajiya, ya sa har sunan shi ya canza zuwa Joshua, kuma ya ware kanshi daga cikin mutanen gidansu, ya ƙera gidan shi na zamani. Wani abin da ake faɗa a cikin gidansu na gargajiya ne, ana zargin ‘yar shi Tiyara tana da mai tsaron lafiyar ta, domin sun fahimci cewa shi kanshi aljanun da suke kare su suna zaɓen mata masu matuƙar kyau da diri su ƙare rayuwarsu sama da sauran. Sannan idan har aka samu haka, to zaka fi kowa arziki da buɗe a cikin gidan. Haka yasa Joshua ya bar gidan baki ɗaya dan bai yarda da abin da suke faɗa ba akan ‘yar shi Tiyara, ya ɗauke su suka koma wajen gari abinsu. Tunda da yara ta ga Ikenna, Allah ya ɗaura mata ƙaunarsa, don haka tana bibiyar shi ba tare ba rana. Tun yana gaya mata haka ba sai ba zai yiwu ba, ƙarshe dai har ta kwanta jinya. Ubanta yana masifar ƙaunarta. Da ya ji dalilin ‘yar shi za ta mutu, ya tafi har church ɗin ya roƙi alfarma akan ya auri ‘yar shi. Ganin malam church ɗin ba su ƙi ba, suka ba wa Fada Ikenna damar ya auri ya karɓi buƙatar Mr. Joshua tunda ba shi ne ma ba. Kawo mishi aka yi cikin damuwa da jimami. Fada Ikenna ya ce musu, "Ni maraya ne, na zo nan domin na yi aikin Allah ne. Ta yaya zan auri mace da nauyinta zai hana ni aikin Allah? Ta yaya zan zauna da wacce za ta hana ni bautar Allah da aikin Allah? Ina so na kasance a ƙarƙashin ruhi mai tsarki. Ta yi haƙuri ta samu wani mijin. Ni mutum ne da yake aikin Allah." Haka dai ta matuƙar ɗaga mahaifinta hankali kamar ya fashe da kuka. Haka ya ta roƙon shi yana faɗin, "Tiyara za ta mutu matuƙar ka ce ba za ka aure ta ba. Ka rufa min asiri ka aure ta. Idan ma ba za ka zauna a nan ɗin ba, ku tafi ko ina ma, zan baka dukiya mai yawan gaske. Ita ɗin albarka ce, sai ka zauna ita za ka fahimci hakan." Haka suka yi ta roƙon shi kafin ya amince. Ko kwana 3 ba a yi ba aka ɗaura musu aure, inda aka ba su gida suka zauna a na tsawon wata 3. Kafin fara Ikenna ya fara ƙoƙarin barin garin da matarsa wacce ya zame mata mutumin kirki suka bar garin Buntu har suka nufi Malawi. A nan Tiyara ta san waye ta aura, domin tana jin tana gani aka so tsafe ta a yi arziki da ita, amma ta yi saurin gaya masa cewa, "Ka yi haƙuri, na haifi cikin jikina. Idan na haifa ka kula da ita, kada ka cutar da ita kamar ni." Hakan ya sa shi haƙura ya tattara komai da ita gidansa na Anambra. Ko wata 5 bai badarawa ba ya ƙara gida, ya ƙera gida mai matuƙar ban mamaki. Haka ya sa aka fara zargin ya fara fashi kamar mahaifinsa. Tabbas al'umma sun taka rawar gani wurin lalata rayuwar Ikenna, wanda ya ƙara sawa ya zama mai shegen son kai da taurin kai. Haka Tiyara ce ta fama da ciwonta, domin kuwa ta san za ta iya rasa rayuwarta, ya sa kullum burinta ta ga Angel of Guardians. A lokacin da cikin ta fara motsi a ranar tana barci kamar an ce ta farka ta ga bakar duhuwa a kanta. Tashi ta tana kuka ta ce mishi, "Ka yi min alƙawari ƙara rayuwar cikina," ta faɗa tana mai miƙa mishi hannu. Miƙa mata ma hannun yayi. Duk hannun ta yi ta ji wani irin sanyi, ta ɗaura a kan cikinta. "Ba iya shi ba, bayan shi, bayan shi ka kare min su, ka nisanta su da mugaye irin fada. Kada ka ƙara barin su su kusanci mutanen church domin ba su da imani, mugaye marasa imani." Da wannan ya ya alƙawarin ƙare bayan Tiyara, ita ma yana bata kariya. Lokacin da ta haifi ‘yarta mace, ko jin ɗumin ‘yar Ikenna bai bata damar hakan ba, bawan Allah nan ya wuce inda aka tsafe ta tare da kafe ta.
Wani ɗaki yake ƙarƙashin ƙasa, sai ya nemo gawar mace aka gyara ya saka ta a cikin akwatin gawa, ya ce matar shi ta mutu. Ya tura ta sannan ya rufe. Idan yana son kuɗi, ɗakin kawai yake zuwa, yana shiga zai kira sunan tare da watsa mata jini, haka zai sa ka ta yi ta aman kuɗi. Chioma kuwa ta taso hannun wata mata ne mai suna Maman Joseph, ita Inyamura ce, haka ta taso a babu kulawa, babu wani ci gaba. Matar ta ce take mata komai, duk da ba wani kulawa suke samu daga Ikenna ba, sai ya zamana duk abin da take so kafin ta yi wani abin tunani sai dai kaga an kawo mata. Shi Angel ɗin ya nemo mata ƙananun aljanu da za su da suke kula da ita har Maman Joseph ta mutu lokacin Chioma tana da shekaru 10. Sai zama bata da wanda ta sani sama da aljanun da suke tare da ita. Bata shiga wurin yara, asali ma ƙalar fata ta sai yara suke kallon ta kamar sabuwar halitta. Idan kana neman munafuka da mugaye, ka samu mutanen garin da ka huta. Ita kanta Chioma sai ya zama kamar tsoron fita ta take. A haka aka saka ta a makaranta, tana cin wahala a hannun mutane. Dan ma tana da sanyin hali, bata da mugun kamar uwarta, mota kamar uwarta. Haka yasa ta aljanu sun nema su taimaka mata, za ta ce a'a, su tafi kawai. Wani lokaci da mutane suka ga tana surutu ko ihu, za su fara matsawa, ana mata kallon kamar wata mahaukaciya. Ga ubanta son kanshi yasa ya ki kula da ita. Bata san daɗin kowa ba sai na aljanu. A haka uban yayi aure mata, tunda ta shigo gidan idan da ya sauka kan Chioma ta ji matsifar tsanarta. Haka kawai Ngozi ta saka Chioma a gaba, da ke uban shi mutumin banza ne, duk abin da aka cewa ta yi ba bincike zai hau dukin zuciya ya ta bugunta. Akwai makwabta da suke kusa da su. Mr. Okenma mutumin babu ruwan shi da shiga harkar mutane, sai Allah ya bashi yaro mara jin magana, wato Obinna. Duk yadda mutumin nan ya so Obinna ya yi harkar gaban shi ya daina shiga harkar mutane, yaron nan ya ƙi, wai an ce ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Haka ya faru da Mr. Oke, inda yake shiga rayuwar Chioma ya yi ƙani-ƙani. Aiko kamar ta wasa da wasa ya hana kowa cutar da ita. Ita matar ubanta idan ta taɓa ta sai ya rama mata. So da tausayin Chioma ya sa shi zama mara jin magana na fitar hankali, shine dukan yaran mutane. Kai ko ina Chioma da ke Chioma Obinna ya samu labarin haka sai ya san yadda ya fasa masa tayar motarsa. Ita ma a duniyar bata da madadin Obinna, haka sa take mishi kallon wani na musamman. Akwai wani abu da ya faru, shine matar ubanta Ngozi ta yi mata asiri da cutar farfadiya, yadda duk inda ta shiga ta faɗi ta yi ta kunya ta kanta kenan. Sai gashi mutanen ɓoye sun bayyana fiye da yadda ba a zato, domin dai da ta kai duk wanda ya kusanci inda take duka take mishi kamar Allah ya aiko ta wurin ka. Haka Obinna ya yi ta faɗa da ita har ta zama budurwa ciwon bai fasa tashi ba, domin faɗa ake da mutane da ta mutane mutanen da aka turo suna fara haka za ta yanki jiki ta faɗi. Lokacin da ta cika shekaru 15, a wannan ma'aikatan lafiya suka wakilta Alhaji Adamu ya shiga cikin 'yan tafiya bautar ƙasa. Duk da yana da mata da yara biyu, Muhammad Sani Baba ƙarami, sai Munayya lokacin bata wuce shekara 5 zuwa 6 ba. A baro iyalinsa, duk da Allah ya gani shi mutum ne mai matuƙar buƙatar agaji gaggawa, haka ya sa shi shiga damuwa. Lokacin aka turo su ƙauyen, ba ƙaramin wahala suka sha ba, amma bai wani damu ba. Wata rana sun shiga kasuwa domin sayan kayan abinci. A kasuwa ya fara hango Chioma aljanu sun buge ta, ɗauki kai yayi suka wuce domin sun saka ta rigar jikinta ya ɗaga daga cinyarta zuwa jikinta a waje, ga ta farar fata ko na ce zabiya. Haka yara suka taru kanta tunda suka wuce ta, sai yake ganin kamar bai kyauta ba, har lokacin yana hango komai nata. Zuciyar shi tana ƙara tilasta mishi lalle ya koma ya saka mata yar saman rigansa. Haka kuwa aka yi, domin maganar nan ne one love at first sight. Yana isa ya kori yaran, sannan ya kau da kanta, ya lulluɓe ta da rigar, ya kalli yadda mutane suke kallon sa. Bai wani damu ba, haka ya barta bayan ya lulluɓe ta. Ina barin wurin Obinna yana zuwa, shi ya ɗauke ta suka nufi gida, domin ya san matar ubanta ta jiyo haka. Ta janyo haka. A bakin abokinsa Ifeanyi yake gaya mishi wani kyakkyawar mutum ne ya lulluɓe ta da rigarsa. Aiko sai gashi yana cika yana batsewa. Makarantar gwamnati ne a na garin aka tura yana yan bautar ƙasar da asibitin su. Haka yasa ta Alhaji Adamu ya jagoranci wasu matasa suka je gidan sarkin garin tare da mishi gaisuwar ban girma, suka bashi saƙon da aka ba su daga gwamnatin tarayya. Sanin cewa 'yan garin ba su cika barin 'yan bautar ƙasa ba yasa aka haɗa har da sojoji. Dalilin da yasa baki ɗaya suka zuba da makamin su suka kuma ci gaba da aikin su. Sannan zuwan su yasa gwamnatin jihar Anambra ta shigo musu da aikin ci gaba. Wani abin ya matuƙar ba da kyakkyawan sakamako, domin ganin sai gashi ya tafi yadda ya dace. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu na gaba.